Eagle 24, garkuwar al'umma.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin labaran Eagle 24. Da farko kuma ga muhimman kanin labaran. Wata motar fasinja ta afka cikin kogi a jihar Legas. Gidaje kusan miliyan 1 aka rasa a yaƙin Boko Haram. Ƙauyuka a Zamfara sun zama kufai biyu bayan kashe mutum 10 da kuma sace mata guda 33. An ƙaddamar da wani fim mai suna Lu'u-Lu'u. Wata kotu ta garkame 'yan adawa guda 45 a Kamaru. Bangaren labarin wasanni kuwa, a gasar Premier, 'yan wasa da ma'aikata 103 sun kamu da cutar COVID-19. Yau muna 23 ga watan Jumada Ula, wanda ya daidai da 27 ga watan Disamban shekarar 2021. Sunana Maryam Usman na gado, ga kuma cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Borno a arewacin Najeriya ta ce gidajen ɗaiɗaikun mutane fiye da 9,056 ne aka rasa a tsawon shekarun da aka yi ana rikicin Boko Haram. Adadin ya yi daidai da kimanin kashi ɗaya cikin uku na ɗaukacin gidajen da ke faɗin jihar. Tsawon shekara 12 kenan ana ɗauki ba daɗi tsakanin dakarun Najeriya da ƙungiyar Boko Haram a wasu jihohin Arewa maso gabashin Najeriya da suka hada da Borno da Yobe da kuma Adamawa. Kuma tsawon wannan lokaci an rasa rayuka da dukiyoyi masu tarin yawa, sannan miliyoyin mutane sun rasa matsugunansu. A cikin sanarwar da mai magana da yawun gwamnatin jihar Borno Isa Gusau ya fitar, ya kuma ce an yi asarar gine-gine sama da 660 mallakar hukumomi daban-daban a sanadin wannan rikici na 'yan tada ƙayar baya. Yunkurin gwamnatin jihar na sake tsugunar da 'yan gudun hijira ya haifar da cece-kuce, musamman a tsakanin ƙungiyoyin jin ƙai, inda wasu ke ganin har yanzu babu tsaron da za a kafa hujja da shi na sake mai da 'yan gudun hijirar garuruwansu. Jihar Borno ta fi kowace jihar jin jiki a yaƙi da ƙungiyar Boko Haram da ake yi na tsawon shekaru. Sai dai gwamnati mai ci ta Farfesa Babagana Umara Zulum na da burin ganin ta sake mayar da 'yan gudun hijirar garuruwansu na asali, tare da kuma tallafa musu da kayan larura na yau da kullum. Daga jihar Legas kuwa, ana fargabar cewa mutum ɗaya ya rasu a yayin da wata motar bas ta fasinja ta afka cikin kogi a ranar Litinin ɗin. Waɗanda lamarin ya faru a kan idonsu sun ce ana tunanin direban ya kasa sarrafa motar ce a lokacin da ta faɗa cikin kogin da ke yankin Iyawu na Oworo, ɗauke da wasu mutane da ke halartar biki a yankin. An ga yadda kayan mutane suka yi ta iyo a saman ruwa tare da sauran abubuwan da ke cikin motar. Sai dai rahotanni sun ce mutanen da ke wucewa sun ceto dukkanin fasinjojin. Daga baya ne kuma wasu daga cikin fasinjojin suka ankara cewa ba su ga mutum ɗaya ba. Sai kuma ga wata mace kwance ta fita daga hayyacinta, inda kuma nan take aka kai ta asibiti, inda ta rasu a can. Har zuwa yanzu hukumomi a jihar ba su yi ƙarin bayani ba ya zuwa lokacin da ake haɗa wannan rahoton. A wani labarin kuwa, a ranar Lahadin da ta gabata ne dai 'yan bindiga suka kashe mutane 13 kuma suka sace mutum 33 a ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Gusau a jihar Zamfara. Jaridar Punch ta rawaito cewa a yayin faruwar al'amarin babu wani jami'in tsaro da ya kai wa wannan jama'ar ƙauyukan ɗauki har suka gama cin karensu babu babbaka. Wani mazaunin ɗaya daga cikin garuruwan, wanda kuma al'amarin ya faru a gabansa, mai suna Shehu Kura, ya shaidawa majiyarmu cewa 'yan bindiga sun zo ne a babura tare da bin gida-gida, shago-shago, suna ɓalle shagunan da gidajen, suna ɗiban kayan abinci da sauran abubuwa masu mahimmanci. Ya ƙara da cewa 'yan bindigar sun shafe awanni suna aikata wannan mummunan aiki ba tare da an samu ɗauki daga jami'an tsaro ba. Haka kuma sun tafi da mata 10 daga ƙauyen Kura, tara daga ƙauyen Bayawuri, bakwai daga Gama da kuma wasu bakwai daga Doma, a cewar Shehu Kura. Haka kuma ya bayyana cewa 'yan bindigar sun harbe mutum 10 bayan sun yi ƙoƙarin guduwa, kuma abin ya shafi ƙauyuka bakwai, wanda hakan ya tilasta wa mutanen wajen yin gudun hijira zuwa cikin garin Gusau, inda suke zaune a cakuɗe saboda rashin isasshen muhalli.
Daga ɓangaren masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood kuwa, an ƙaddamar da wani sabon shiri mai suna Lu'u-Lu'u, wanda aka ƙaddamar da shi a Ali Jita Event Center da ke kan layin Lawal Dambazau kusa da Trade Fair a nan Kano. Ƙungiyar a ƙarƙashin jagorancin Producer Isa Bawa Doro ce ta shirya wannan taro, wanda 'yan jarida da sauran manyan furodusoshi da masu ruwa da tsaki kan harkokin fina-finai suka halarta. Kuma wannan ɗan fim ɗin ya fito da muhimmancin sana'o'i kamar sana'ar gwangwan da jari bola da sauransu, tare da jan hankalin matasa da su koyi yin riko da irin waɗannan sana'o'i. Ga kaɗan daga cikin rahoton da muka samu damar haɗawa.
Nuna ma al'ummar duniya wannan masana'antar ba fa ƙarama ba ce. Masu yi mata kallon hadarin kaji, wallahi wallahi to ku kiyaya. Don haka ma ne masana'antar shirin Kannywood ta shigo a cikin wannan gida sunkutukun, kamar yadda muke gani fitacci sanannu wa'anda suka yi suna a doron duniya. Jama'a, kamar yadda na gaya muku dai, taron arziki ne ga mutanen arziki. Zan yi amfani da wannan dama in yi wa babbar mai gidanmu Alhaji Shehu Usman SPC, babban ɗan kasuwa da babban jari. Tana mu taɓa ma Alhaji Shehu Usman. Muna godiya da Allah ya baka ikon halittar wannan taro. Haka zalika muna yi wa Alhaji Muhammad Abubakar SPC, shi ma na kamfanin SPC, muna mashi marhaban lale da shigowa wannan ɗakin taro mai albarka.
Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kotu a ƙasar Kamaru ta yanke hukuncin ɗauri ga magoya bayan madugun 'yan adawar ƙasar Maurice Kamto har su 47, ciki har da mai magana da yawunsa da kuma ma'ajin kuɗi na jam'iyyarsa, saboda samun su da laifin yi wa ƙasar tawaye. Hukunce-hukuncen dai sun haɗa da ɗaurin shekara 1 zuwa 7 a gidan yari, kamar yadda wani kusa a jam'iyyar adawa ta MRC ta Maurice Kamto ya sanar. Sai dai waɗannan mutane guda 47 da aka yanke wa hukuncin ɗaurin an kama su ne tun ranar 22 ga watan Satumban shekarar 2020, lokacin da jam'iyyarsu da wasu jam'iyyun adawa suka shirya zanga-zangar adawa da shugaban Paul Biya, wanda ke kan karagar mulkin ƙasar ta Kamaru na tsawon shekaru 39. A wancan lokacin, 'yan sanda sun yi amfani da ƙarfin tuwo wajen tarwatsa tarzoma, musamman ma a birnin Douala, inda suka cafke sama da mutane 500, kuma yanzu haka mutane 124 daga cikinsu na tsare, a cewar jam'iyyar ta MRC. Kakakin babbar jam'iyyar adawar Oliver Bibu Nasak da kuma ma'ajin kuɗin jam'iyyar Elian Fogg na daga cikin waɗanda kotun sojin da ke Yaounde ta ɗaure. Daga ɓangaren labaran wasanni kuwa, a gasar Premier, 'yan wasa da ma'aikata 103 sun kamu da cutar COVID-19. Ga Abdurrahman Usman da cikakken rahoton.
Hukumar kula da gasar Premier League ta ce 'yan wasa da ma'aikata 103 ne suka kamu da cutar corona tsakanin ranakun 20 zuwa 26 ga watan Disamban nan. Sanarwar da hukumar gasar Premier ta fitar ta ce an gano 'yan wasa da ma'aikata fiye da 100 da suka kamu da corona daga cikin adadin mutum 15,186 da aka yi wa gwajin kamuwa da cutar. Kawo yanzu dai an dakatar da wasanni 15 na gasar Premier League a cikin watan Disamban nan, yayin da aka ɗage wasanni uku da ke ƙasa da matakin farko na gasar. Daga cikin wasannin da aka soke akwai karawa tsakanin Liverpool da Leeds United, sai Wolves da Watford, da kuma wasan da za a kara tsakanin Burnley da Everton. Haka zalika an dakatar da wasan Arsenal za ta kara da Wolves a ranar Talata, bayan da a ranar Lahadi aka samu karuwar adadin masu corona a cikin 'yan wasan Wolves. Sai dai duk da karuwar masu corona a tsakanin 'yan wasan, ƙungiyoyin da ke buga gasar Premier sun yi watsi da shawarar dakatar da kakar wasan da ake ciki zuwa wani lokaci nan gaba domin daƙile yaduwar cutar tsakanin 'yan wasan. Ƙungiyoyin dai sun tsaya akan cewa matuƙar kowacce daga cikinsu na da 'yan wasa 13 lafiyayyu da kuma mai tsaron raga, to wasannin za su ci gaba da tafiya kamar yadda aka tsara. Abdurrahman Usman, Eagle 24.
To madalla, an gaida Abdulrahman. Duka duka kuma anan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Anas Dan Salma, da mai ɗaukar hoto da kuma mai ɗaukar hoto Tasiu Abdullahi, da kuma mai tace hoto Ahmad Ewai da Neji, sai kuma ni da na karanta, Maryam Usman na Gado, nake cewa mu huta lafiya.